Assalamu alaikum masu kallon mu. Kamar kullum, ina mai farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo a yau, inda zan nuna mana yadda ake saka thumbnail a kan kowane bidiyo da aka yi uploading a kan YouTube. Na san kai ma za ka yi mamaki. Kana ganin wasu YouTube channels in suka ɗaura bidiyo, sai ka ga tun kafin ka buɗe bidiyon ka gane me bidiyon yake bayani a kai bayan ka ga title ɗinsa. Za ka ga wani hoto a jikin bidiyon wanda ya zama kamar cover image, yana ba gabatar maka takaitaccen abin da yake cikin bidiyon. To wannan shi ake kira da thumbnail. In baka saka ba, ka bar bidiyon ka haka kawai, kowanne zai iya fitowa. In ka saka bidiyo, maimakon a ga abun farko, za a iya ganin abun tsakiya. Ka gane, in abun tsakiya ne ko ta ina zai iya hargutsewa kawai. Sai mutum ya yi playing ne sai ya fara masa daga farko. Amma in kana so abun ka ya tafi da tsari, ko kuma YouTube channel ɗinka kana ɗaura series abubuwa daban-daban, kuma kowanne ka ware masa thumbnail ɗinsa from episode 1 to kaza, to in ka zo kana uploading, duk wanda ya gani ma ya gane me yake nema, ya san meye ne baya nema. In wannan mabiyin wannan series ɗin ne, from the thumbnail zai iya ganewa. In kuma wannan mabiyin wancan series ɗin ne, shi ma from the thumbnail zai iya ganewa. Kuma kai ma zai taimake ka wurin tsara channel ɗinka. To ba tare da ɓata lokaci ba, mataki na farko da za ka yi, sai ka buɗe YouTube Studio ɗinka. Ka buɗe YouTube Studio ɗinka, sai ka je ka nemo bidiyon da kake so ka masa uploading wannan thumbnail ɗin, sai ka clicking a kansa. Ka taɓa wancan wurin edit da ke sama kamar yadda zan taɓa. In ya buɗe, sai ka ƙara sake taɓa wurin edit ɗin. To za ka ga ya kawo ka nan insha Allahu. To daga nan ne sai ka taɓa wurin thumbnail, sai ka je ka shiga ka zaɓo hoton da kake so ya zama a matsayin thumbnail na wannan bidiyo. In ka ɗauko shi, ka clicking, zai yi uploading, sai ka yi refreshing, shi kenan sai ka ga ya fito. In ka koma cikin YouTube ɗinka ma za ka ga ya hau. Da fatan wannan bidiyo ya ƙayatar. Idan har ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yi liking, ka yaɗa shi ga abokanka, kuma ka danna mana subscribe domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.